Saƙon Sheikh Murtala Bello Asada kenan game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya.
Za da baya sai mutuwa. Kuna fahimta? Kun san Ibnu Taymiyyah al-Harrani, wato jagora na Ahlus Sunna, ƙarshen rayuwa ta gidan yari ya ƙare. Saboda mi? Ba saboda wani abu, bai saci kayan kowa ba, bai zalunci kowa ba, misa akan wannan addini don tabbatar da sunna. Shi na Ibnu Hazm az-Zahiri a Andalus da ya ƙuri mallaman hwada. Kun san mallaman hwada, in ka kai su ga bango, mi ka biyo wa baya? Wallahi sai dai ayi bala'i. Sai babu bala'i, suna ta cewa ayi bala'i, sai ka ce hadisi ya tabbata a Buhari, manzo Allah ya ce kaza, ka taskace ilimi ka kawo. Shi na Ibnu Hazm da ya ƙuri mallaman hwada, sai an kai mi? Sai an ka kore shi. Bayan an kore shi, an ka ɗauki littafai ne an ka ƙone, ana ganin an gama da shi. Shi na yake rera wasu baituka, yace: fa in tuhriqul qirtasa la tuhriqul ladzi tadamman hul qirtasu, bal huwa fi sadari yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ibi wa yanzilu in anzal wa yurfanu fi qabri, da'uni min ihraqir raqi wa kagadin wa qulu bi ilmin kayyara nasu man yadari. Yace fa in tuhriqul qirtasa, in kun ƙone littafai, la tuhriqul ladzi tadamman hul qirtasu, ba ku iya ƙone abin da littafai sun ka kumsa, bal huwa fi sadari, yana nan cikin ƙirjina, yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ibi, yana tahiya tare da ni duk inda ka ga abin hawa na ya ɗauko ni akwai karatun. Ba wai ina nan karatu na gida ba, ba magana gwabalin ta kana yi kana dan diba waya ba, ba magana ka dan yo full stop kana diba ba, a'a, bal huwa fi sadari yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ibi wa yanzilu in anzil, in na sauka karatun ya sauka, wa yudfanu fi qabri, kuma da abina za a turbuɗe ni. Kai, da uni min ihraqir raqi wa qaqati, ku bar magana ƙone takardu da mujalladai, wa qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari. Ku yi magana ta ilimi, ku ɗauki matsalar ku hallale ta, ku yi maganganu na ilimi, kayyaran nasu man yadari, don mutane su ga wa an malami wa an malum malum. Su ha malamai da sun saurare ka minti 2 wallahi suna gano wannan malami na, suna gano wannan jahili na, abinci na yaka nema da social media. Akwai magana? Sai abin da mun ka saba ƙarshe nawa ƙasa addu'a. Mu ci gaba da wa jami'an tsaro addu'a. Allah yana aza su suna kashe waɗannan miyagun. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Wato wannan abin da nika ce muku ku yi ta addu'a, wallahi wannan addu'a ce ita ke aiki. Wato wurare da dama ana bi ana kakkashe su, sai dai kuma kun san akwai wuraren da ake ta samun matsaloli, wanda muna ta kira ga gwamnatoci na jihohi da na tarayya cewa su ji tsoron Allah. Mulki dai bai dawwama. Yan ta'addan nan, ta'addancin da suka yi ko zamanin jahiliya ba wa mutane irin wannan ta'addanci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Abdullah bin Amr bin al-As ya tabbata, Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce: la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ta ruguje ya fi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda ba bisa ga haƙi ba, a kashe mumini ba bisa ga haƙi ba. Irin abin da yan ta'adda annan suna yi muna kenan. Shekaran jiya nan cikin Zamfara, cikin Bungudu Local Government, wani ƙauye sun ka zo, kusan abin da sun ka yi, sun ka tattara mutanen cikin ɗaki, sun ka sa wuta, sun ka ƙone su da ransu. Don Allah mai imani na cewa wai a kira su Bello Turji a yi zama da su da an kai da 'yan Niger Delta? 'Yan Niger Delta mutanen su suke kashewa. Waɗannan mutanen babu ba su nuna bambanci na kabila ko bambanci na addini ko bambanci na yare ko zama wuri guda. Kowa yi ta'addanci suka yi. Su 'yan Niger Delta suna kashe mutanen su. 'Yan Niger Delta da gwamnati suka faɗa, sai ku in kun ka zo su kashe ku, amma su waɗanga ba su bambantawa, su kashe mutane kashi na da gangan, su ƙone mutane. Nan kun san lokacin da Bello Turji sun ka tare mota Sabon Birni, sun ka kunna mata wuta, mutane na tsadewa ciki. Don Allah in akwai uban mutum ciki yana cewa a kira su Bello Turji? To ya kamata gwamnatoci su ji tsoron Allah. Waɗannan mutane ba su da wani hukunci illa a kashe su ko su tuba. Haka sun kai nan cikin wani local government Lugu, sun ka zo yanzu haka mutum 35 suna can hannunsu. Da Lugu Sabon Gari da ita Lugun sun ka gama sun kwashe mutum 35. Tun nan sun ka kashe mutum biyu, mace da namiji, sun ka wuce da su. Sai an yi, sai an ba da kuɗi, in an ba su kuɗi kuma su ƙara sayan makamai su ci gaba da kashe mu. Kuma an samu manyan banza wai da sunan manyan arewa, su manyan arewa na ƴan uwan, to ƴan uwan ku na ku ce su ba kashe mu. Mu abin da muka ce, ya ku al'umma, ku tashi cikin dare ku faɗa ma Allah, sannan kuma ku yi isti'idadi, ku sai makami. Duk inda kun haka ma dan ta'adda, wallahi ku tsaya jiran komai, ku ga baya gare, ku ga baya gare. Kuma Allah yana taimakon ku. Wallahi ba wanda zai tashi don ya kare mutunci ne sai Allah ya taimake shi. Allah ya ji kan babban sahaban Annabi Muhammad Khalid ibn Walid, wanda manzon Allah ya wata ke da saifin min suyufullah, takobi daga cikin takubba Allah. Khalid bin Walid ya ce na shiga kowane irin gumutsu, an yi gomozo da ni don in yi shahada, ban yi shahada ba. Lokacin da Khalid ya zo mutuwa, Khalid yana kuka. Kusan abin da ya kawo kuka? Wai yana kuka ya ki mutuwa wurin shahada, ya ƙi mutuwa wurin yaƙi, gashi zai mutuwa cikin bisa shinhiɗa ce, kamar yadda mace ka mutuwa cikin gida, yana bakin ciki. Kai ga kana ta damuwa, ana ce ma ka tashi kai wani abu. Ƙauyen kowa ku tashi cikin dare ku kewaye garin ku. Tsaron gari addini na, addinin Musulunci ya zo da shi.
Yace fa ha ana za a mutu ala firashi kama ya mutu al-ba'ir fala namat ayunul jubana. Yace ni Khalid da na shiga gumuzu, gashi yanzu zan mutuwa bisa ga shahidata kama ya mutu al-ba'ir, kamar yadda raƙumi ke mutuwa. Yace fala namat ayunul jubana. Kai, kada Allah ya bari idanun matsoraci su yi bacci. Yanzu saboda tsoron mutuwa, tsoron mutuwa bai hana ka mutu, ko yana hana ka mutu? To ku daga mu yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ka ƙara ba jami'an tsaro nasara. Ya Allah, ka ƙara ba jami'an tsaro nasara. Ya Allah, ka aza jami'an tsaro ga waɗannan miyagun ɗiya. Ya Allah, kai ka turmujewa, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Ado Aleru. Ya Allah, ka turmuje su Dogo Gide. Ya Allah, masu gidajen su, Allah, ka turmuje su. Ya Allah, turzan ga daji, Allah, ka gaba ya gare su. Ya Allah, turzan ga birni, Allah, ka halaka su. Ya Allah, turzan ga birni, Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, duk mai ba su Turji kariya, ko da mulki ne, ko da ilimi ne, ko da dama tai, Allah, muna roƙonka ka yi wa'azi da shi. Ya Allah, ka yi wa'azi da shi. Allah, ka isan ma mutanen arewa. Ya Allah, duk wanda adda dama ne ya kare lafiya da mutuncin mutane ya ki amfani da dama, ya Allah, muna roƙonka ka sa shi hannun su Turji. Ya Allah, duk wanda ya ki amfani da dama ce don ya kare mutuncin mutane, Allah, ka sa shi hannun su Turji. Wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Wannan abin bai gagari Allah ba, kuma insha Allah Allah zai kawo mana ɗauki. Amma haku kuma abin da za ku yi shine ku tafi ku yi rijista. Na faɗa muku babu maganin ɗan siyasa in ba ƙuri'a ba. Duk abin da za a yi in baka da ƙuri'a, aikin banza na. Yanzu da manzon Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga munkari ya canza shi da hannu ne. Kai yanzu talaka, ina da mi kaka canza da hannu? Shine ka nemi ƙuri'a. Don shugabanni ka canza da hannun, shugabannin babu ruwansu, abin da ya dame su harkar mulkin su. To kai damar da an ka baka ita ta ƙuri'a. Duk wanda bai wani abu ga tsaro baka kasai. Kakka damu da jam'iyya. Babu bambanci wallahi tsakanin APC da PDP, babu bambanci tsakanin PDP da ADC, babu bambanci tsakanin ADC da NNPP. In ka ji wani na cewa ga jam'iyyar su ta taho ceton arewa, in kuna iya ku bashi kashi. Duk suna in an ka bata ma wangare da wagga jam'iyya, shi koma wagga jam'iyya. Abinda aka cewa kowace jam'iyya akwai mutumin mai dama dama. Na faɗa muku yan siyasa babu nagari ga iccin kabari. To sai ka diba ka ga mai dama dama wanda kaka sa tsammanin za ku samu rangwame na musiba, sai ka jefa mai ƙuri'a. Amma in ka ce ku fatin ku kaza, to kowa ya san baka da bambanci da dabba. Babu wani fati, duk gudana. Abinda suke yi shine matsayin su guda. Gobe duk wanda kaga suna rikici, gobe za ka gane su wuri guda. To kai talaka, abinda zaka, wallahi dan siyasa ya fi son uwa ta mutu da aka sai zaɓe. Don haka rana mafi muni ga ɗan siyasa ranar da ya kwaɗe zaɓe. Shi yasa nika cewa duk mallamin da ka son Bola Tinubu ya gane yaren, ya faɗa mai ko 12 na rana ba haka an ka tai haka. Akwai magana? Allah ka tsare Malam Musa Lukuwa daga makircin masu makirci. Duk wani abu da aka kulla ma wannan malamin, Allah ka bashi kariya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ƙara ma rayuwar wannan bawan Allah albarka. Ya Allah, daktan tauhidi, Allah ka kai rahama cikin kabari. Ya Allah, ka kai rahama cikin kabarin daktan tauhidi. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Jafar Adam Kano. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Auwal Albani Zaria. Ya Allah, muna roƙonka ka sa su aljanna firdaus. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.